آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya a fasali na 9 a cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz, fasali na 9 wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kira shi da sana'un nasi alal mayyiti, yaban da mutane suke yi wa mamaci bayan mutuwarsa, maƙotansa da ƴan uwansa da abokan arziki da abokan mu'amala wa na kasuwanci ko kuma na maƙotaka ko na kowace irin mu'amala. Bayan mutuwar mamaci, idan abokan mu'amalarsa suka yabe shi, wannan yana da wata ma'ana a addini ko yana da wani hukunci? Eh, ƙwarai akwai hadisi da yake magana kan haka. Lallai wannan yana da ma'ana, shine hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, wanda mun karanta shi a wancan karatu namu da ya gabata satin da ya wuce, cewa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim da Tirmizi da Ibn Majah da Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim da Musnad at-Tayalisi da Musnad Ahmad. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa marra ala nabiyyi sallallahu alaihi ko murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi janaza, an wuce da wata jana'iza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, aka wuce da gawa za a kai ta makwancinta. Fa asna alaiha fa usniya alaiha khairan, sai mutane suka yi ta yaban wannan mamaci. Wa tataba'atil alsunu bil khairi, sai aka yi ta ambatan alkhairi. An wuce da gawa sai aka yi ta yabanta, ana ta ambatan alkhairi, ana ta cewa bawan Allah shine kaza shine kaza, duk abin da mutane suke faɗa a kansa alkhairi ne. Faqalu ma kana alimna yuhibbu Allah wa rasulahu, abin da muka sani wannan bawan Allah yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da muke ba da shaida. Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wajabat wajabat wajabat. Manzo Allah ya ce ta wajaba ta wajaba ta wajaba sau uku. Wa murra bi janazatin fa usniya alaiha sharran, sai aka sake wucewa da wata gawar. Gawa ta biyu ita kuma sai mutane suka faɗi saɓanin alkhairi. An zo wucewa da ita sai mutane suke faɗin saɓanin alkhairi, suna cewa kaza da kaza, abubuwa marasa daɗi suna faɗi akan wannan mamaci. Nan ma faƙala nabiyullahi, nan ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat wajabat wajabat. Faqala Umar, sai Umar Ibn al-Khattab ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa fidaka, ya ce fidan laka abi wa ummi, ya ce mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya manzon Allah. Murra bi janazatin fa usniya alaiha khairan fa qulta wajabat wajabat wajabat, wa murra bi janazatin fa usniya alaiha sharran fa qulta wajabat wajabat wajabat. Umar ya tambayi manzo Allah ya ce masa an wuce da jana'iza, an ambaci alkhairi, an yabe ta, ka ce wajabat wajabat wajabat. An kawo wata an wuce da ita, mutane sun faɗi saɓanin alkhairi akanta, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce wajabat wajabat wajabat. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul janna, duk wanda kuka ambaci alkhairi a kansa to aljanna ta wajaba gare shi. Duk wanda kuka ambaci alkhairi a kansa aljanna ta wajaba gare shi. Me wannan yake nufi? Wato yaban da mutane suke yi wa mamaci bayan mutuwarsa, su faɗa alkhairi a kansa, wannan Allah yana karɓa ko Allah baya karɓa?
Allah yana karɓa, matuƙar ba na son zuciya ba ne. Ina fata muna fahimta. Matuƙar ba na son zuciya ba ne, idan mai hali ne, mai kuɗi ne, a tare ai ta yabansa. Idan kuma Malam Shehu ne, ko ba haka ba, to shi kuma wannan ba ruwan kowa da shi, ba wanda ya damu da shi, ba wanda zai faɗi alkhairansa ba. A'a, idan mutanen kirki ne masu tsoron Allah, ina fata muna fahimta, mutanen kirki masu tsoron Allah waɗanda ba sa yin abin da suke bisa ga son zuciya, ko ba haka ba, kama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka wuce da gawa suka faɗi alkhairinta, aka wuce da ta biyu nan take suka ce a'a, wannan mutumin kaza da kaza da kaza. Kaga mu inda namu mutanen ne fa, eh, inda namu mutanen ne fa, kaga ai boyewa ake yi ko? Ai boyewa ake yi. Ko da akwai sabanin alkhairin ai shiru ake yi, haka ne ko ba haka ba ne? To su magana ce ta gaskiya, idan akwai alkhairi gare ka za su ba da shaida, idan babu alkhairi tare da kai ma nan ma za su ba da shaida. To irin waɗannan mutanen da babu son zuciya cikin maganganunsu, kuma abin da suke faɗa a bakinsu shine a zuci, kallon da suka yi wa ɗan uwansu shi suka faɗa a baki, ba ɓoyewa suka yi ba, ba canjawa suka yi ba, to irin waɗannan duk abin da suka faɗa Allah yana karɓa. Kun gane jama'a? Ba waɗanda za a yi wa girki su ta yaban mamacin ba, ko ba haka ba? Eh, waɗanda abin da suka faɗa a bakinsu ɗin nan shine a zuci, shine a zuci. To waɗannan Allah yana karɓar shaidar da suka yi ga mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul janna, wanda kuka faɗa alkhairi a kansa Allah ya karɓa ya bashi aljanna. Wa man asnaitum alaihi sharran wajabat lahun nar, wanda kuka ce ba mutumin kirki ba ne nan ma Allah ya karɓa, nan ma Allah ya karɓa, kuma wuta ta tabbata gare shi, wal iyazu billah. Sai manzo Allah ya ce al mala'ikatu shuhada'ullahi fis sama, mala'iku su suke ba da shaida ga Allah a sama, su ne masu shaida na Allah a sama. Wa antum shuhada'ullahi fil ardi, ku kuma muminai ku ne masu ba da shaida na Allah a ƙasa. A doron ƙasa ku kuke ba da shaida Allah ya karɓa, kama yanda a sama mala'iku suke ba da shaida Allah yana karɓa. To kuma in dai babu son zuciya cikin maganganunku, abin da kuka faɗa a bakinku shine a zuci, ba son zuciya ba ne, ba zaɓe ba ne, ba wani abu ba ne yake sa ku faɗi alkhairi ko ku faɗi saɓaninsa ga mamaci. In dai haka ne, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi abin da kuka faɗa, zai karɓi wannan shaidar da kuka bayar. Shaidar da kuka bayar akan mamaci Allah zai karɓa ya kuma wato saka masa da abin da ya dace da wannan shaidar da kuka bayar. To a nan ne muka yi wata faɗakarwa cewa shi yasa addinin musulunci ya haramta bayyana saɓan Allah ko bayyana miyagun ayyuka. Addinin musulunci ya hana aikata miyagun ayyuka, ya kuma hana bayyana miyagun ayyuka. Akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu? Akwai bambanci ko babu? Jama'a, akwai bambanci ko ba haka ba? Aikata laifi laifi ne, sannan aikata laifi tare da bayyana shi wannan laifi ne guda biyu. Wato laifin aikata laifin laifi ne mai zaman kansa, laifin bayyana shi shi ma wani laifi ne mai zaman kansa. Kun gane jama'a? To da haka karatun shedan da yake cewa malam Bahaushe, in baka ji kunyar Allah wato kai ma kada ka fito kai ma yi a gaban mutane, ka bayyana ma saban, ko ba haka ba? Shedan yana da wani karatu yana cewa abin nan, yana ce musu kowa ya tuba dan wuya, yake ce musu ba lada. Wannan aya ce ta shedan, dan dai mutane su doge akan saban Allah. Amma ba haka ba, ai Allah yana kaddara wahala dan a tuba ne.
In Allah ya kaddara ma wuya, to Allah ya kaddara ma saboda wannan wuyar ta saka tuba ka koma ga Allah. Allah ta'ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sai Allah ya ce liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. An kaga Allah ya jarrabe ka da bala'i, Allah ya jefa maka wata musiba, to Allah yana nufin ka da alkhairi ne. Allah yana so wannan wahalar da ka faɗa ta zama sanadiyar sallamawarka ga Allah da tubanka da daina abubuwan da kake yi na saɓan Allah. Kun gane jama'a? Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce kai abubuwan ma da suke samun ku, duk wani bala'i da zaka ga ya same ka, ko wata wahala da zaka shiga, ko wani kunci ko tsanani, Allah ya ce ma duka laifukan ku ne suka ja muku. Kuma da za ku tuba sai Allah ya janye muku wannan bala'i. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaya qultum anna hadha, sai Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Idan ka samu matsala ka rasa ta ina ka samu matsalar, me ya jawo ka samu matsalar, to ga Allah ya baka amsa, qul huwa min indi anfusikum. Kai ne sababin wannan abu da ya same ka, daga kai ne ka samu matsalar. To da haka kyautata mu'amala da abokan zama da ɓoye miyagun ayyuka da tuba daga duk wani zunubi da laifi, duk wannan yana zama sanadiyar rabauta da sanadiyar samun kyakkyawan sakamako wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, an Abil Aswad, an karɓo daga Abil Aswad, ƙala ya ce, ataitul madinata, ya ce, na zo Madina wa qad waqa'a biha maradun, ana annoba, ana rashin lafiya ta annoba, wa hum yamutuna mautan zari'an, ana ta mutuwa. Irin annoban nan da take faruwa a ce nan wane jiya wannan ya rasu wannan gidan, nan kuma shekaran jiya, wannan kuma kwana 4, wannan haka a jere a ce nan duk layi guda. Irin wannan annobar da take faruwa ai ta mutuwa a lokaci guda. Yace na zo Madina na tarar ana annoba, ana ta mutuwa. Fajalastu ila Umar Ibn al-Khattab, sai naje na zauna wajen Umar Ibn al-Khattab. Famurrat bi janazatin, muna zaune tare da Umar Ibn al-Khattab sai gashi an ɗauko wata gawa. To annoba ake yi, ana ta wucewa da gawa, ana ta mutuwa. Fa usniya alaiha khairan, ana wucewa da gawar sai aka ce wane ne? Sai aka ce wane ne. Shikenan sai mutane suka yi ta faɗin alkhairi, ana faɗin sunansa, sai mutane suka yi ta faɗin alkhairi a kansa. Faƙala Umar, sai Umar ya ce wajabat. Shi ma Umar sai faɗi irin abin da manzo Allah ya faɗa, sai ce wajabat, ta wajaba. Faƙultu ma wajabat ya amiral mu'minina, ya ce sai na tambayi Umar Ibn al-Khattab nace masa menene ma'anar wajabat ya amiral mu'minina? Qala sai Umar qala sai ya ce qultu ma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce abin da na faɗa haka na ji manzon Allah ya faɗa, ni ma na faɗa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Manzon Allah ya ce duk mutumin da mutum huɗu suka ba da kyakkyawar shaida a kansa, to sai Allah ya karɓa ya sa shi a aljanna. Qulna wa thalatha, sai muka tambayi Umar Ibn al-Khattab muka ce to mutum uku fa? Qala wa thalatha, ya ce haka ma duk wanda mutum uku suka ba da kyakkyawar shaida a kansa sai Allah ya karɓa. Qulna wasnan, da muka ce to mutum biyu fa? Qala wasnan, ya ce mutum biyu ma in suka ba da kyakkyawar shaida a kanka Allah yana karɓa. Summa lam nas'aluhu fil wahidi, amma ba mu tambaye shi mutum ɗaya fa, ba a tambaye shi cewa in mutum ɗaya ne ba da shaida. Yace akhrajahu al-Bukhari wa an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu al-Baihaqi wa at-Tayalisi wa Ahmad. Hadisi na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi bil khairi Annahum la ya'lamuna minhu illa khairan, illa qala Allah tabaaraka wa ta'ala: qad qabiltu qawlakum aw qala shahadatakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Allahu akbar. Hadisi na uku shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min muslimin ya mutu, babu wani musulmi da zai mutu, fa yashhadu lahu arba'atun, mutum huɗu su ba da shaida ta gari a kansa, min ahli abiyati jiranihi al'adniyin, makusantansa, maƙotansa da suke kusa da shi, a samu mutum huɗu su ce bawan Allah ne, mutumin kirki ne, su faɗi alkhairi a kansa na kusa da shi, annahum la ya'lamuna minhu illa khairan, su ce wallahi mu ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Yace illa qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce qad qabiltu qawlakum aw qala shahadatakum, sai Allah ya ce na karɓi shaidar da kuka bayar, wa ghafartu lahu ma la ta'lamuna, na gafarta masa abin da baku sani ba. Ina fata muna fahimta. Abin da kuka faɗa na alkhairi, sai Allah ya ce na karɓa, abin da baku sani ba kuma na laifukansa na ɓoye na gafarta masa. Qabiltu shahadatakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na karɓi shaidar ku, na gafarta masa abin da baku sani ba. To kaga shaidar da mutane za su bayar akan mamaci abu ne mai muhimmancin gaske. Yace akhrajahu Ahmad wal Hakim, Imam Ahmad da Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi suka fitar da wannan hadisi. Imam Hakim ya ce sahihun ala sharti Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi. وله شاهد من حديث أبي هريرة أخرجه أحمد، وفيه شيخ من أهل العلم لم يسمى، والراوي عنه عبد الحميد ابن جعفر الزيادي لم أجد له ترجمة. وله شاهد آخر مرسل عن بشر ابن كعب أخرجه أبو مسلم الكجي كما في الفتح. يشي الوفاة عند الكسوف. إذن wani mutum ya mutu, wani musulmi ya rasu, a lokacin rasuwarsa kuma sai aka samu kusufi, rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi. Me ake cewa da Hausa kusufi? Eh? Na'am? Menene? Da Hausan ma kusufi ake cewa? Ko a ce zazzaɓin wata ko? Yawwa, zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata. To idan rana ta yi zazzaɓi ko wata ya yi zazzaɓi, aka samu kusufi, kuma sai ya dace da mutuwar wani. An yi kusufin rana ko an yi kusufin wata, kuma a ranar sai wani ya mutu. To me wani yake nunawa? Yace idan tafaqa wafatu ahadin ma'an kisafi shamsi aw al-qamar fala yadullu dhalika ala shay'in. Idan aka yi kusufi sai aka ce kuma wani ya mutu, to ba wai mutuwarsa ce ta sa rana ta yi kusufi ba. Kada a alakanta kusufin rana ko na wata da mutuwar wanda ya mutu a ranar, ba a alakantawa. La yadullu ala shay'in, babu alaka tsakanin kusufi da mutuwar wanda ya mutu. Kawai dacewa yayi, kwanansa ne ya kare a ranar, kuma Allah ya kaddara a ranar wata zai yi kusufi ko rana za ta yi kusufi, amma ba wata alaka tsakanin mutuwarsa da kusufin wata ɗin ko ranar. Wa i'tiqadi annahu yadullu ala azamati almutawaffa min khurafati aljahiliyya allati abtalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ayi a aqidar cewa wai kusufin yana da alaka da mutuwar wanda ya mutu a ranar, kuma hakan yana nuna cewa wannan wanda ya mutu wani mutum ne mai girma a wajen Allah, shi yasa ma rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi. Wannan aƙidar aƙida ce ta jahiliya, zamanin jahiliya, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata ta, manzon Allah yayi inkarinta. Manzo Allah ya ce a daina alakanta mutuwar mutane da kusufin wata ko na rana. Kawai lokacinsa ne ya ƙare, mutuwarsa ce ta yi a ranar da rana ta yi kusufi ko ranar da wata ya yi kusufi, amma ba alaƙa tsakanin mutuwarsa da kusufin rana ɗin ko wata ɗin. Ya ce yauma mata ibnuhu Ibrahim alaihi salam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rusa wannan aƙida ta maguzanci a ranar da ɗansa Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah ya bar duniya. Ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan gidan Mariya al-Qibtiyya, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 'yar ƙasar Misra, wacce ta haifa masa Ibrahim, wanda ya mutu yana da shekara ɗaya guda, shekara ɗaya kawai a duniya. Lokacin da ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya bar duniya, wankashafati shamsu, a ranar sai rana ta yi kusufi. Ina fata muna fahimta. Sai rana ta yi zazzaɓi. Fa khataba annasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane, ya hau kan minbari yayi huɗuba, wa hamadallaha wa asna alaihi. Manzon Allah ya yabi Allah, ya faɗi kalmomi na yabo ga Allah. Sun maƙala, sai ya ce, amma ba'adu. Manzo Allah ya ce, jama'a ku saurara, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ahlal jahiliyyati kanu yaquluna, lallai maguzawa a zamanin jahiliya suna cewa inna shamsa wal qamara la yakhsifani illa li mauti azimin. Lallai a jahiliya, a zamanin maguzawa, ana cewa wai wata da rana ba sa yin zazzaɓi sai idan wani mutum mai girma a wajen Allah ya mutu. Wa innahuma ayatani min ayatillah. Sai manzo Allah ya ce, amma ba haka abin yake ba. Yanda lamarin yake, da wata da rana ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Da wata da rana ba sa yin zazzaɓi saboda mutuwar wani ko rayuwar wani. Ba su da alaka da mutuwar kowa, ba su da alaka da rayuwar kowa. Da haka ko da ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya rasu, to rasuwarsa ba ta da alaƙa da zazzaɓin da rana ta yi ko zazzaɓin da wata ya yi. Sai manzo Allah ya ce, walakin yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wata da rana ayoyi ne na Allah, zazzaɓin su kuma wani abu ne da Allah yake tsoratar da bayinsa da shi. Fa idza ra'aytum shay'an min zalika, manzo Allah ya ce idan kuka ga wata ko rana suna zazzaɓi, fafza'u ila dhikri, to maza ku garzaya ku koma zuwa ga Allah, ku koma ambatan Allah, wa du'aihi, ku koma ku ta addu'a, wastighfarihi, ku koma ku ta istighfari, wa ila sadaqa, ku ta sadaka, wal ataqa, ku ta yanta bayi, was sala, ku ta sallah fil masajidi, a masallatai, hatta tankashifa, har wannan zazzaɓi ya gushe na rana ko na wata. Yace hadha siyaqu multaqatun min jumlati ahadisa suqtuha fi kitabin li fi salatil kusufi, takallamtu fihi ala turuqiha wa alfaziha, thumma jama'tu fi akhirih khulasataha fi siyaqin wahidin, wa hadha alqadru minhu wa julluhu fi as-sahihayn was-sunan. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim da kuma as-sunan al-arba'a. Wannan shine hadisin a dunkule, lafazansa gabaki ɗaya da suka zo. A taƙaice babu alaƙa tsakanin wato zazzaɓin rana ko na wata da mutuwar wani ko rayuwarsa. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Za mu tashi karatu na gaba, wato guslul mayyiti. Za mu tashi fasali na 10, shine wankan gawa. Za mu tashi yanda ake wankan gawa. Ina ji kuma maka zo wankan gawan nan, mai yiwa sai an yi practical. Ko Siddiq ne mu ɗauka akan tebur ɗin nan mu ɗan kamanta yadda ake wankan gawa. Ai ba matsala ko Siddiq? Ta shi ta Allah datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.